Haɗin gwiwar jami'an tsaro da suka haɗa da rundunar 'yan sanda da DSS sun yi wa 'yan ta'adda illa. Yayin sintirin da aka yi, jami'an sun ceto wani ma'aikacin gwamnati tare da kashe fitaccen jagoran 'yan ta'adda Abdullahi Umar, wanda aka fi sani da Duna. A cewar majiyoyin, a ranar 15 ga watan Satumba da misalin ƙarfe 9 na dare, 'yan ta'adda sun kai wa 'yan sa-kai hari a shingen Fobi, inda mutum biyu suka jikkata. Ɗaya daga cikin 'yan sa-kan da ake kira Baƙo daga bisani ya rasu a asibitin Abuja bayan samun raunukan bindiga a farmakin. A ranar 17 ga watan Satumba da misalin ƙarfe 10 na dare, wannan tawaga ta toshe hanyar Bristol Academy a Karu, inda suka sace Nafi'u Idris, jami'in FCTA. Wata majiya ta ce jami'an Anti-Kidnapping Unit suka haɗa kai da jami'an Guard Brigade DSS da masu farauta da 'yan sa-kai suka bi sahun maɓoyar 'yan ta'addan. A ranar 18 ga watan Satumba da misalin ƙarfe 7 na safe, 'yan ta'addan sun yi artabu da jami'an tsaro, uku sun mutu, ciki har da Duna. Sannan an bayyana cewa an ceto Nafi'u Idris, wanda aka yi garkuwa da shi don a biya naira miliyan 150, ba tare da wani lahani ba aka kuɓutar da shi. Jami'an tsaro sun ƙwato bindigogi biyu AK-49, mujallu biyu, harsasai, wayoyi, katunan ATM da kuɗaɗe da kayan tsafi da sauran kayayyaki daga sansanin 'yan ta'addan. Majiyoyi sun bayyana cewa Duna shi ne ya kitsa manyan hare-hare garkuwa da mutane a Karu, Guzep, Kubdamu, Kurudu da sassa na jihar Nasarawa. Sannan an kuma gano cewa tawagar ta shirya wani sabon hari a ranar 18 ga watan Satumba da misalin ƙarfe 10 na dare a rukunin gidaje na gwamnatin tarayya da ke Karu.